أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun yi karatu har zuwa ƙarshen Suratul Ƙasas, wadda mun rufe Suratul Ƙasas da wasiyar Allah akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, wala tad'u ma Allahi ilahan akar. Kar ka saki ka bauta ma Allah tare da wani abin bauta daban. Ma'ana, kar ka bauta ma Allah kuma kana riƙe da wani abin bauta koma bayan Allah. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, komai zai gushe a bayan ƙasa in ba Allah ba. Lahul hukmu, hukunci na ga Allah shi kadai. Ai al hukmu lahu, hukunci na Allah ne shi kadai. Wa ilaihi turja'un, sannan kuma duka bayi za a mai da ku zuwa gaban Allah ne a ranar alkiyama. Wannan shine nasiha, wasiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma bayi a ƙarshen Suratul Qasas. Allah ya sa abinda muka karanta a ciki ya amfane mu. Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya sa Alqur'ani da muke karantawa ya zama hujja gare mu, kar ya zama hujja akan mu. Allah ya sa mu dace. To yau za mu shiga cikin Suratul Ankabut. Suratul Ankabut ita ma sura ce makiyya. Kamar yadda muke maimaitawa a koda yaushe, duk lokacin da aka ce sura makiyya ce, to saƙon da ake isarwa shine za a yi darasi ne akan abin da ya shafi tauhidi. Domin duk lokacin da aka ce sura makiya ce, to galibin abin da suran take ɗauke da shi na saƙo magana ne akan tauhidi, abin da ya shafi kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Suratul Ankabut ta zo da misalsalu na waɗansu al'ummomi da suka shuɗe, wadda su ma suka riƙe waɗansu ababa koma bayan Allah, da kuma asarar da suka tafka a rayuwar duniya, da kuma asarar da suka tafka a ranar gobe kiyama. Allah ya ba da misalsalu a cikin Suratul Ankabut na duk wanda ya riƙe wani abu koma bayan Allah, da kuma irin yadda makomar al'amarinsa za ta kasance. Alƙur'ani gaskiya ne. Alƙur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Duk abin da ka gani a cikin Alƙur'ani gaskiya ne. Likulli naba'in mustaqab. Allah ce duk labarin da ka ji an karanta a cikin Alƙur'ani, an ce idan abu kaza ya faru ga abin da ke biyo baya. Allah ce likulli naba'in mustaqar. Allah ce duk wani labari, Allah ya ce yana da matabbatarsa. Ma'ana, akwai ran da zaka ga tabbatuwar wannan abin da aka baka labarin a ƙasa. Allah ya sa mu dace. Allah ya albarkace mu, ya sa mu amfana da abin da za mu karanta. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah madaukakin sarki ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Waɗannan harufa guda uku su ne ake ce musu alhuruful muqatta. Kusan dukkan surorin da muka karanta a baya an buɗe su da irin waɗannan harufan, tun daga suratul shu'ara har suratul namli har suratul qasasi. Kuma mun tattauna akan waɗannan harufa da kuma saƙon da suke ɗauke da shi a cikin Alƙur'ani. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce yanzu mutane suna tsammani ne, a hasiban nasu, yanzu mutane suna zato ne, suna ji ne, an yuturaku, za a bar su kara zube, an ya ƙulu amanna, don sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanun. Allah ya ce ba za a jarrabe su ba. Allah ya ce kawai daga ka ce ka yarda da Allah, daga ka ce ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da ranar alkiyama, Allah ya ce kawai sai a barka ka yi ta tafiya. Allah ya ce ba tare da an kawo jarraba domin a tantance imaninka ba. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, ai mun jarrabi al'ummomin da suka zo kafin su ma, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah ya ce muna jarraba ne domin mu bayyanar da waɗanda suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce muna jarraba ne domin mu bayyanar da waɗanda suka yi imani na ƙarya, imani a baki. Jama'a mun fahimta? Idan da za a tambayi musulmai duka, kun yarda da Allah? Da su ce mun yarda da Allah. Kun yarda da manzon Allah? Kowa zai ce ya yarda da manzon Allah. Kun yarda da Alqur'ani? Kowa zai ce ya yarda da Alqur'ani. To amma tabbatar da ka yarda tsakaninka da Allah sai an yi jarraba, wannan kuma yake tabbata. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah ya ce baya daga cikin tsarin Allah ya bar ku a yadda kuke kawai idan ka shigo ka zauna a layi. Allah ya ce har sai Allah ya ware gurɓatattu daga cikin masu kyau. To waɗannan gurɓatattu ana iya ware su ne kawai idan jarraba ta zo ta. Jinya ne Allah sai ya saukar maka da shi domin ya jarrabe ka. Ka je asibiti an yi gwaje-gwaje duka ba a gane kan ciwon ba. Ka fara bi kana karɓan maganin gargajiya duka ba a gane kan ciwon ba. Baka ankara ba idan ba ka samu sibati ba, wata ran sai ka ganka a gaban wani boka ko ɗan tsibbu domin neman maganin jinyanka. To kuma ka faɗi a jarrabawa kenan. Ka faɗi a jarrabawa kenan. Dukkan abin da ya shafi jarraba, babu wata al'umma da ta shuɗe wacce ta miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala face sai da Allah ya jarrabce ta. Wannan jarraba da shi ake tantance matsayin wadda ya yarda da Allah. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, ai mun jarrabi al'ummomin da suka zo kafin su ma, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ai fala yumayyizanna Allahu alladhina sadaqu. Allah ya ce ina jarraba ne domin na ware waɗanda suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah ce don in ware waɗanda suka yi imani na ƙarya, imani a baki. Jama'a muna ji? Wannan sunnar Allah ce tabbatacciya, allati la tatagayyar, ba ta canzawa, ba ta canzawa. Allah yana jarraban bayi, jarraba wadda kowa ba zai tsallake wannan gadan ba sai an jarrabe shi. Wannan jarraba jama'a ana yi wa bayi ne shi domin tabbatar da gaskiyan abin da suka kudurce. Idan mutum ya faɗi a jarrabawan to ta ɓaci mishi kuma ɓaci mafi muni kenan. Jama'a mun fahimta? Annabi a cikin hadisi ya ce ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u, waɗanda suka fi tsananin faɗawa jarraba, annabi ya ce annabawa, thumma salihun, sai kuma salihan bayi, thumma al'amsal fal'amsal, sai waɗanda suka biyo su, sai ire-irensu. Annabi ya ce yubtalar rajulu ala hasbi dinihi, ana jarraban mutum ne a gwargwadon matsayinsa a addini. Irin ajin da kake to sai a maka jarraba a wannan ajin.
Yanzu kai wata tun da ka ɗan yi karatun tauhidi, ka ɗan karanta hadisan manzon Allah, ka zauna ka saurari karatun Alkur'ani, haka a banza ba za ka je gun boka ba. To kai wata sai an saukar ma ɗanka da wani ciwo ko an jarrabe ka da wani jinya tukunna ka je. To amma wadda bai san addini ba, yanzu kamar ɗan siyasa, bai da wata matsala ta jinya, haka kawai zai kama hanya ya tafi wajen bokan. To amma kai an san a haka kawai ba za ka kama hanya ka tafi don ana siyasa ba, to kai ma sai a jarrabe ka gwargwadon matsayinka. Jama'a mun fahimta? Jarraba yan uwa, Allah yana jarraba ne da abubuwa guda biyu. Yana jarraban mutane da abin da ya shafi alkhairi zalla, ni'ima da walwala da gata da Allah zai ma mutum a rayuwa. Sannan Allah yana jarabtan mutane da fitintunu da kuncin rayuwa. Jama'a mun fahimta? Duka waɗannan ababa guda biyu Allah na sako jarraba ta cikinsu. Allah ya ce kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allahu akbar. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai za ta kwanta dama, in ji Allah. Wa nablukum bi sharri wal khairi fitna. Allah ya ce ku kuma ina jarraban ku. Allah ya ce da sharri, ma'ana da kuncin rayuwa da matsatsi da wahalhalu. Allah ya ce wal khair, kuma ina jarraban ku da alkhairi. Harkoki su buɗe, alkhairi ya buɗe, komai zai zo a cikin wadata da ni'ima. Fitnatan, Allah ya ce to ina sako waɗannan abubuwan ne domin na jarrabe ku. Wa ilaina turja'un. Allah ya ce amma dai gare ni za a dawo da ku. Saboda haka al-Imam al-Qurtubi yake cewa duk lokacin da ka ga rayuwa ta yi matsatsi, abubuwa sun gagara budewa, duk ta inda ka buga abu baya zuwa da daɗi, hanyar da zaka nemi abinci yayi kunci, yayi matsatsi, cututtuka, jinya ya addabe ka, ya dabaibaye ka, ya ce ka natsu, wata il jarrabar ce ta zo. Ka natsu, kar don baka da shi ka fara fafutukan abin da zaka ci ta hanyar haramun. Wata il jarraba ce, in ka faɗi a wannan jarraban kuma ka faɗi kenan. Idan ka ga hanyoyi sun buɗe, duk abin da ka taɓa sai ka ga alkhairi ya zo. Kasuwa ta buɗe, noma ya yi kyau, aiki an samu matsayi, an samu ɗaukaka, rayuwa walwala ta zo. Ya ce kar ka sake baki ka ce za ka miƙe ƙafa a cikin wannan ni'iman, wata ita ma jarraba ce ta zo. Domin Allah ya ce wa nablukum bi sharri wal khairi fitnatan. Allah ya ce ina jarraban ku da sharri, ina jarraban ku da alkhairi. Allah ya ce don in gwada ku da ni'ima da kuncin rayuwa, duka hanyoyi biyu ne da Allah ke jarraba a kai. Jama'a mun fahimta? Kowane ɗaya ka samu kanka a ciki, ka samu juriya da jajircewa, kar wadata da samun abun duniya ya sa ka kauce hanyar Allah. Kar kuma kuncin rayuwa da matsatsin rayuwa ya sa ka kauce daga hanya domin neman walwalar rayuwa ta hanyar da bata dace ba. Duka waɗannan hanyoyi guda biyu Allah ya sanya su hanyoyin da zai jarrabi bayi da su. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata.
أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata. Allah ya ce kuna zato ne haka kawai za ku tuttudu ku je ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, tun abin da ya zakke ma waɗanda suka gabace ku ku bai zo muku ba. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce to su me ya zo musu? Allah ya ce masathumul ba'sa'u, talauci da kuncin rayuwa ya buge su, wa darra'u, cututtuka ta addabe su, wa zulzilu, Allah ya ce an karkada su, an ɗaga musu hankali, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har manzon su da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi sukan ce wai yaushe ne taimakon Allah nan zai zo, yaushe ne za mu fita daga cikin wannan kunci? Ala, Allah ya ce ku saurara, inna nasarallahi qarib, nasaran Allah ta kusa. Allah ba ya ce musu ta zo ba ne, ya ce ta kusa. To duka jarraba ne. Ko.
Munafukai da kuke ji ake cewa munafukai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, jarraba ta ware su daga cikin muminai. Jama'a mun fahimta? Saboda haka Allah ya ce yadda aka jarrabci al'ummomin da suka shuɗe da kuncin rayuwa da ta addabe su, wadarra'u, cututtuka suka addabe su, har ta kai ma hatta ya ƙular rasulu, har manzon su yana cewa wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da shi, mata nasrullah, yaushe ne Allah zai taimake mu? Kaga kuwa lalle an ji jiki, an shiga halin kakani kai. Haka ne ko? Ku duba mutanen Fir'auna, lokacin da bokayen nan suka yi imani, suka yarda da Allah, suka yarda da manzancin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah sai jarabce su. Fir'auna sai ya ce kowa za a datse hannunsa da kafarsa a saɓe. Idan an yanke hannun dama sai a yanke kafar hagu, in an yanke hannun hagu sai a yanke kafar dama. Wannan jarrabar Allah ya musu ne ya ga yaya da su koma da baya ko da su ci gaba da tafiya akan imani. Suka ce wa Fir'auna qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Qalu, suka ce wa Fir'auna lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, ba za mu taba fifita ka akan abin da ya zo mana na gaskiya ba, wallazi fatarana, abin da ya zo mana daga mahaliccinmu. Faqadi ma anta qad, ka zartas da duk abin da zaka zartas akan mu. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, iyakar abin da zaka iya kararwa wannan rayuwar duniyan kawai. In ka kashe mu iyaka an gama kenan. Sun ci jarabawa ko ba su ci ba? Sun ci jarabawa. Mutanen Saba'i su kuma da Allah ya zo jarraban su sai ya tuttuɗo musu arziki da dukiya, amfani, wadata, kwanciyar hankali, abinci wadatacce, lafiya isasshe. Allah da shi ya jarabce su, su kuma sai suka faɗi a jarabawa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء
hatta idza farihu bima indahum idza farihu bima utu.
حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, Allah ya ce fatahana alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ya ce sai muka buɗe musu kofan arziki ta ko ta ina. In ya taba nan alkhairi ya zo, in ya taba nan alkhairi ya zo. A taƙaice ƴan uwa, Allah yakan jarabci mutane ta hanyar wadata, Allah yakan jarabci mutane ta hanyar talauci. Kar talauci ya sa ka ratse daga hanyar Allah, ka je neman biyan buƙata ta hanyar sabon Allah. Kar kuma wadata ta yaudare ka, nan ma ka kauce wa tafarkin Allah, ka fara sabon Allah. Duka biyu jarraba suna zuwa ta waɗannan hanyoyi guda biyu. ‘Yan uwa mun fahimta? A kasuwarka, a ofis ɗinka, kawai Allah sai maka jarraba. Ka riƙe alƙur'ani, ka riƙe ƙiyamun laili, ka riƙe addini sau da ƙafa, haka kawai wata ran sai kaga cin hanci ya biyo ka har ofis. Daga kai sai wadda zai baka cin hancin, sai Allah da yake kallon ku, sai mala'ikun da za su yi rubutu a kanku. Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akbarakum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce wala nabluwannakum, Allah ya ce wallahi zan yi tajarraban ku hatta na'lamal mujahidina minkum, har sai na bayyanar da 'yan jihadin cikin ku masu ƙoƙari akan ciyar da addini gaba, wasabirina, Allah ya ce sai na bayyanar da waɗanda suke da haƙuri akan bina, wa nabluwa akbarakum, Allah ya ce zan jarrabi labarin ku. Kai Ustaz ne, ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah, Allah ce zan gwada ka labarinka da ake cewa kai ustaz ne, Allah ce sai mun bayyana shi, kai ustaz ne ko kai ba ustaz ba ne. Allah ce sai mun jarraba. Wa nabluwa akbarakum, yanayinku, halayenku, kai kawanku, tsantsan ɗinka, Allah ya ce sai mun gwada mu ga abin tabbatacce ne, in ba jarrabawa ba za a gane ba. Saboda kana zaune a ofishinka kawai sai jarraba ta zo. Ga wani abu da zai zo Abinda za ka karɓa na cin hanci zai iya biyan waɗansu bukatun ɗawainiyanka. Wataƙila zai saya maka fili, wataƙila zai saya maka gida, wataƙila zai biya kuɗin makarantar 'ya'yanka. Ga ka ga Allah mahaliccinka, wadda ya hanan shi yana ganinka. Waɗanda suke masallaci ko makaranta, dama ba dokansu ba ne a bar cin hanci. Shi wadda ya kafa dokan shi yana ganinka, don su ba su ganka ba, wannan ba damuwa ba ce. Ko kasuwa ce kake yi, sai kaga wata harka ta riba ta zo, ko wata harka ta sabon Allah ta shigo cikin kasuwancin, ko wata harka da zaka doki hancin wani dan uwanka musulmi ya zo, ga ka ga mahaliccinka, Allah sai ya jarrabe ka sai ya gani. Jama'a mun fahimta? Waɗansu mutane Allah ya musa kai ba da labari a cikin suratul A'raf. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri.
كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri. Allah ya ce manzon Allah ka tambayi Yahudawa kissan abin da ya faru da wata alƙarya da take dab da bakin teku. Idh ya'duna fi sabti, lokacin da suka yi ta'addanci game da ranar Asabar. Da kasan Allah akwai doka, dokan nan shine jarrabanka da za a yi. Akan wannan dokar za a jarrabe ka. Dukkan abin da ke aljanna Allah sai ya toge wata itaciya ya ce kar Annabi Adamu ya ci, ba don ta fi sauran na aljannan daɗi ba ne, gwaji ne kawai. Allah sai ya ware Asabar, masunta ne, sai ce kar su kama kifi ranar Asabar bai su. Su kuma alƙaryar su ma kanat hadirat al-bahri, ta kasance ne a nan bakin ruwa ɗin, a nan suke su ɗinsu su yi duk abin da za su yi. Allah sai ya ce to banda kamun kifi ran Asabar. Sai suka sadaukar da kai, sai suka yi biyayya. Allah ya ce idda atihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, ran da Allah ya yi doka kar a kama kifin, Allah ya ce sai kifin su dinga tuttuɗowa ranar Asabar cunkus. Kifaye haka za su yi layi a bakin gaba suna ɗan wasa haka a bakin ruwa. Idda atihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, Allah ya ce sai kifayen suna zuwa musu ranar Asabar ɗinsu cunkus a bakin ruwa. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranan da ba Asabar ba ne da kyar mutum zai samu namiya. Allah ce kazalika nabluhum, haka muka yi ta jarraban su bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suka yi. To sai suka ce to yanzu abin da ya kamata, kar mu saba ma Allah direct, mu yi indirect. Ai ana yin haka, mutane suna ma Allah haka, mutane suna ma Allah haka. Idan za a yi sabon Allah, maimakon a bar sabon Allah ƙwalolonsa a sabon Allahnsa, to sai a nemi waɗansu ‘yan ayoyi sai a bashi kariya. Wannan shine ilhadi. Eh, ilhadi. In ka ji an ce mutum mulhidi, to wannan shine mulhidanci. Barna ne, amma ka nemi hanyar da za ka kare ta da gaskiya. To sai a je a sa koma, idan suka fito ran Asabar ɗin sai a je a datse su, sai a kewaye. Ran Lahadi sai a je a kama. Ina duk ɗaya haka ne ko baka ba? Yana daga cikin abin da ya sa Allah ya fara tsine ma Yahudawa albarka wannan abu. Ai mutanen musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani hidima da ya shafi ikhtilafi ko irin biki-bikin da mutanen mu suke yi wanda yake ɗauke da sabon Allah, duk Allah ya hana, manzon Allah ya hana. To amma tun da annabi ya ce ai idan ka yi kyakkyawan aiki a bayan mummunan aiki zai shafe shi, to yau sai a je a yi picnic, sai a je a yi party, sai a fita da 'yan mata gubidem, sai a je a yi shagalin da za a yi gobe, sai a yi walima. Wadda ya haka ba ya ma Allah wayo ba ne? Menene wannan? To abu ne Allah ya hana, sai ya ji ba zai iya bin Allah ya fasa yin abun ba, sai ya ce to bari ya yi gobe, sai ya yi walima. Ai an ce in aka yi walima, walima wannan ba ya kewaye shari'a ba ne? Abinda Allah ya hana ai yayi ne da wayo.
To har yanzu mutane suna ma Allah haka. Wani abu ne da Allah ya hana, maimakon ka bari don kar ka sabi Allah, sai ka nemi wata dabara a shari'a, sai ka nemo wata aya ko hadisi da za ta gyara maka wannan. Ina yanzu abin da yake nufi, wanda ya irin wannan waliman ya yi bikin banza ta sha, duk da Allah da annabi sun hana, yanzu dai ya wuce a banza, ya yi babu laifi tun da ya yi walima ko? To ai shine abin da Yahudawa suke yi. Haka ne. To sai a zo sai a saka raga, sai a kewaye kifayen idan sun fito ranar Asabar ba a kama ba, ranar Lahadi sai a zo a kama, ta yadda kifayen ba za su iya komawa cikin ruwa ba. Yanzu waɗannan kifaye ran Asabar aka kama su ko ran Lahadi? Ran Asabar aka kama su. Jama'a mun fahimta? To yadda ka ga masu kifayen nan suka yi, wallahi haka Allah zai jarabce ka kai ma akan sana'arka. Sai mutum ya kawo ma gyaran mota, babu abin da ya sani a harkar gyaran. Abun 3,000 ne, in ka ce 5,000 ne zai cire ya baka. Abun 1,000 ne, in ka ce 2,000 ne zai cire ya baka. To Allah sai jarabce ka a wannan gon, saboda rashin saninsa za ka cuce shi. Idan shi bai san kuɗin abin ba, Allahnsa ai ya san kuɗin abin. Sai a zo sayan kaya a shagonka, gashi nan ana neman ɗan waje kaza ne, kai kuma naka ba ɗan waje kaza ba ne, amma wanda ya zo sayan bai san ɗan wancan da ɗan wannan mai bambancin su ba, zaka iya buga mishi wannan ɗin a matsayin wancan. Allah sai ce a saurara maka a gaya zaka yi. Daga inda ka yarda ka sayar mishi da ba wadda yake so ba, to ka raba gari da mahaliccinka. Kasuwancinka babu ruwan Allah da shi, abin da zai biyo bayan harkanka babu ruwan Allah a ciki, tun da kai ka cire Allah da kanka a harkarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda mutane biyu suka tashi musharaka akan harkar kasuwanci, Allah ya ce ni ne na uku, ni ma zan sa hannun jari. Matukar suka tsare amana a tsakaninsu, Allah ya ce in na zo karewa, in na zo, Allah ya ce duk abin da zai farma dukiyar Allah ce zan kare ta. Allah ya ce, manzo Allah ya ce matuƙar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Daga inda ɗan acaɓa ya cuci mai gidansa, ko mai gidan ya cuci ɗan acaɓansa, ko mai keke napep ya cuci mai gidansa, ko mai gidan ya cuci mai keke napep, Allah sai ya fita a cikin harkan. Insha Allahu ba za ku gama lafiya ba. Kai dai da ka sai keke napep din, wallahi tallahi idan sun kai 100 ba za ka amfane su ba, kuma duk lissafin da kai banda faɗuwa ba abin da za ka samu. Kai kuma da ka karɓi keke napep din ba abin da za ka kulla har keke napep din ta mutu a hannunka. Jama'a wannan shine jarraba. Jarraba mafi girma da Allah ke yi shine ya jarrabce ka akan ranka ko akan dukiyanka. Jama'a mun fahimta? Jarraba a ce to yau za a mutu, yau za a mutu, to a ranar ne ake keke da keke. Ko a ce ka ɗauki kuɗinka ka bayar ma addinin Allah. A nan jarraba take bayyana. Jama'a haka ne ko ba ka ba ne? Haka ne. A nan jarraba take bayyana. Masallaci ne zaka samu, masallaci da Hausa ma cewa ake ɗakin Allah ne. Abin naira 10,000 a masallaci, waɗanda suke sallah a masallacin sun fi mutum 200. Abin 10,000 sai an yi wata ba a haɗa ba. Haka yake faruwa ko ba ka ba ne? Saboda ba gidan shi ba ne. Babu wadda iska zai zo ya yaye gidansa a yi sati guda bai rufa ba. Babu wadda don bayi da wuta a gidansa ba zai nemi hanyar da zai magance matsalar ba. Babu wadda ɗansa zai kwanta jinya, jinyan 5,000 ko 10,000 ya yi sati bai warware matsalar ba. Amma in matsalar ta Allah ce, to ita za ta iya kai wata 5 ma ba a warware ta ba. Haka ne ko baka ba ne? Haka ne. To haka Allah yake jarraban bayi, haka Allah yake jarabtan bayi. Yanzu ana yayin neman taimakawa marayu a daidai wannan lokacin. Taimakawa marayu alkhairi ne, a kuma cikin mu'amalar da mutum zai yi a rayuwarsa ta duniya da mutane, babu mu'amalar da tafi alkhairi kamar ka yi mu'amala da maraya, mu'amala ta alkhairi. Amma a musulunci ba a sallah ake neman taimako wa marayu ba. Shi don bayi da uba sai a sallah tukuna ɗinka mishi riga.
Yaya yaron nan yake karatun bokonsa ba ku sani ba, yaya yaron nan yake karatun islamiyansa ba ku sani ba, wani yaron kuma da ubansa kuke sallah tare. Malam, yadda ake a musulunci, idan muna zaune a cikin anguwan nan sai Allah ya ma wani rasuwa a cikinmu, sai ya bar 'ya'yansa guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar, a tsarin musulunci to sai a zo a samar da wani kwamiti kamar na mutum 10 wadda ake ganin suna da wadata. Misali, sai a ce kai Ahmad Tijjani ka riƙe mana yaron nan a gidanka, abinda muke buƙata kawai ka bashi abinci da inda zai kwanta. Sai a ce to Malam Ibrahim, kai idan muna buƙatar riga ma yaron nan za mu zo wajenka. Sai a ce kai malam, idan muna bukatan kuɗin makarantar boko za mu zo gunka, kai in muna bukatan kuɗin islamiyya za mu zo gunka, kai idan muna bukatan uniform na islamiyya za mu zo gunka. Sai a kasa yaron wa mutum 10. Marayun duka nawa ne a tsakaninmu? Waye bai riƙe 'ya'yansa ba? Babu. Kowa yana riƙe da 'ya'yansa. 'Ya'yanka idan sun kai 10, wane ne baka ɗaukar ɗawainiyansa? To sai ka samu yaro ɗaya a anguwa an gagara riƙe shi. Yadda ake kenan Alaji, ba zuwa masallaci ake a nemi taimako a bashi ba. In an yi haka an kyautata. Amma tsarin da musulunci ya zo da shi shine sai a samu mutum 5 ko 6, su sai a ɗauki yaron a ba su. Mutum ɗaya sai a ce to malam kai ka riƙe mana yaron nan ya zauna a gidanka, ni kuma idan ana bukatan kuɗin islamiyya ni zan dinga biya, wannan kuma uniform idan ya shafi uniform gunsa za a dinga zuwa, wannan kuma in bayi da lafiya za mu zo mu dinga karɓan kuɗin magani. Haka za a riƙe yaron nan kafin ya kai shekara 18 shi ma ya zama mutum ya tafi abinsa. Yadda ake yi kenan. Idan aka ɗinka mishi riga yanzu aka bashi ya sa a sallah, a bayan sallah fa yaya zai yi da rayuwarsa? Idan gari ya waye kowa na struggling, ana gudu, kowa zai kai ɗan shi makaranta, shi wa zai kai shi makaranta? Babu. To jarraba ce. Babu ɗan da za ka riƙe a duniya ‘ya'yanka su yi albarka, in ji manzon Allah, irin maraya. Babu ɗan da za ka riƙe. Duk gidajen da suke duniya manzon Allah ce babu gidan da Allah ke kallon gidan ya ji daɗin kallon gidan ya sama gidan albarka sai gidan da ake da maraya da aka riƙe shi a cikin mutunci. Maraya, maraya ba fa wai maraya ka riƙe maraya ba, shi maraya manzon Allah ce lakanin kansa, shafa kansa kawai, ka shafa kan maraya, manzon Allah ce yana saukar da tausasa zuciya ta rama a zuciyar bayin Allah. Idan mutum mugu ne, yana da kaushin zuciya, yana da ɗacin rai, in yana shafa kan maraya manzon Allah ce yakan dawo normal, ya dawo mai tausayi da jin kai. To ina matar da aka ba marayan ita kuma ita take mishi wanka kullum. A sanadiyar wannan yaro guda ɗayan wallahi Allah zai riƙe maka ƴaƴanka baki ɗaya ba su walakanta ba. To amma kowa yana gudun ɗaukan ɗawainiyan ɗan wani, yana gudun ɗaukan ɗawainiyan ɗan uwansa ma, balle wanda bai san shi ba. Ba haka yake faruwa ba? Haka yake faruwa, haka yake faruwa. Duk wanda ya mutu to ƴaƴansa sun tagayyara kenan. Babu wanda zai zo ya yi tunani ya ya kamata a ɗauki wannan yaro. Ai kowa yana da ɗan. Yadda ya mutu kai ma gobe ko jibi za ka mutu, ko za ku haɗu da 'ya'yanka duk ku mutu rana ɗaya ne. Eh, kai ma za ka mutu ka bar 'ya'yanka a anguwan. Yadda kaga ake neman taimakon kai ma haka da ama 'ya'yanka, inda daɗi kai ma za ka ji. Ai dai insha Allah dai ba za ku haɗu da kai da 'ya'yanka duk ku mutu rana ɗaya ba. Dole akwai wadda kai ma da ka bari a anguwan. Yadda kuma kaga sauran marayun suke ta gangare a anguwa, haka ɗankan kai ma zai yi, haka kai ma ɗankan zai yi. Abinda ake marayu haɗuwa ake a riƙe su, haɗuwa ake a riƙe su. Ba maraya ba, mace ma idan mijinta ya mutu ba ta da wani wadda zai tallafe ta, zama ake a tara mutanen anguwa a ce wane kai muna ganin kana da ƙarfi kana da hali, don Allah ka taimake mu ka auri wannan mata domin ka riƙe mata 'ya'yanta. Haka ake. To balle kuma shi maraya. To duk abu in ya shafi sha'anin addini kowa na gudu, duk abu in ya shafi sha'anin addini kowa na gudu. In kaga mutum na zazzare ido, ɗansa ne aka kwantar a asibiti, wallahi in ba ɗansa ba ne a kwance ko ɗanwa aka kwantar babu ruwansa, kuma bai shafe shi ba. In ka gan shi yana struggling yana kai kawo, ɗansa ne, ko ɗan wansa aka kwantar a asibiti wallahi babu ruwansa. To da haka al'umma za ta rayu, da haka al'umman za ta tafi. Annabi ya ce musulmi da musulmi kamar gangan jiki ne ɗaya, duk inda ya taɓa annabi ya ce ɗaya sashin ma ya taɓa.
Duk inda ɗaya gefen ya tabu, annabi ya ce ɗaya ma ya tabu. Annabi ya ce kamar gangan jiki ne guda ɗaya. Haka annabi ya kwatanta musulmai da musulunci. To amma ai abin da ka shuka shi zaka girba, abin da ka shuka shi zaka girba, abin da ka shuka shi zaka girba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Saboda haka jarraba ƴan uwa, Allah na turo ta ta ko ta ina domin tabbatar da dakewan bawa akan imani, tsayuwan bawa akan ayyukan alkhairi. Allah ya jarrabi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma an tabbatar da imanin su, Allah ya yarda da su a wannan jarraba, kuma aka ware waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Jama'a mun fahimta? Annabi yana gaya masabai cewa akwai jarraba, akwai jarraba tana zuwa, akwai jarraba tana zuwa. Sai ga jarraba ta zo ta a yakin Ahzab. Kafirai ne suka je suka haɗa kansu, suka dunkule, suka ce ya kamata mu zo a kauda tafiyar Muhammadu kawai a bayan ƙasa. Idan muka bar shi ya yi faɗa da waccar ƙabilan, gobe ya yi da waccar, jibi ya yi da waccar, zai iya ƙare mu baki ɗayan mu. A zo a haɗu kawai a yi abun rana ɗaya ta ƙare. Haka duk wata daula ta kafirci sai da aka aika mata turo sojojinta. Musulmai ba su san an yi wannan gangamin ba, kawai labari sai ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga can kafirai suna taruwa a gefen dutsen Uhud za su farmana. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi sahabbansa suka je suka ga kafirai, Abdullahi dan Abbas ya ce sai muka ga kamar ruwan su aka yi daga sama. Shi yasa ka ji ake cewa Ahzab, rundunoni. Kai baka ɗauka taruwa suka yi da kafa ba, ka ɗauka daga sama aka zubo da su. Da annabi ya kalle su ya ga yawan su, bai ma tsaya wata magana ba, sai ya ce masabansa ya damu yi. Salmanul Farisi dama tsohon soja ne, sai ya ce manzon Allah yadda za mu yi shine mu kewaye Madina da katon rami kafin su gama haɗuwa, ta yadda mai doki in ya zo ba zai iya tsallake ramin ya shiga garin Madina ba, in kuma ya ce zai sauka ya shiga ramin ya hauro kafin nan mun kashe shi. Annabi sai ya ce kawai a kama diga da ce ba. Aka tona rami aka kewaye garin Madina. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kuru ni'matallahi alaikum.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Allahu akbar.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Hunalika butuliyal mu'minuna.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su akan ku. Iz ja'atkum junudun, lokacin da waɗansu rundunoni suka zo muku, fa arsalna alaihim rihan, Allah ce sai muka tura musu wata irin iska, wa junudan lam tarawha, da kuma wa'ansu runduna na mala'iku, Allah ce wadda ku ba ku gansu ba. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, lalle Allah mai ganin abin da kuke yi ne. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, Allah ya ce ku tuna lokacin da arna suka muku rina sama da ku da ƙasa da ku. Wa iz zagatil absaru, Allah ya ce ku tuna lokacin da ido ya fito turu-turu, wa balagatil qulubul hanajir, zukata suka dawo kan makoshi suna numfashi pat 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 akan kirjinsu. Wa tazunnuna billahi zununa, Allah ya ce har kuka fara zace-zace a game da Allah, kai gaskiya ne kuwa Allah zai taimake mu. Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna, a wannan fagen Allah ya ce muka jarrabi mu'minai, wa zulzilu zilzalan shadida, Allah ya ce muka ɗaga musu hankali iyakar tashin hankali. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce mun ga tashin hankalin da bamu taɓa ganin irinsa ba. Yace duk wani da kake ji ake cewa wai wani barde ne a cikin sahabbai, ya ce ba wadda bardantakansa ta kai wai in zai yi fitsari sai ya fita cikin jama'a, sai dai ya juya baya kawai yayi. Allah ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida, Allah ce mun daga musu hankali iyakar tashin hankali. Huzaifa ya ce ni dai ban taba ganin barde a duniya irin manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Ba an ce ai koyi da manzon Allah ba, to haka ake son kowane Ustaz ya zan jarumi ne.
Yace ban taba ganin barde irin manzon Allah ba. Yace duk yadda hankalin mun nan ya tashi, muka jijice, muka kidimance, yace wallahi manzon Allah kiyamul lailin sa kawai yake na fere kira. Yace da annabi yayi sallan nafila raka'a biyu sai ya sallame, sai ya waiwayo ya kalle mu inda sahabbai suke, sai ya ce a cikin ku wane ne zai je ya mun leƙen asiri, ya gano mun wani shirye-shirye abokan gaba suke yi, ya dawo ya bani labari, walahul janna, za a bashi aljanna. Huzaifa ya ce wallahi ko kallonsa ba wanda ya a cikin mu. Yace annabi ya sake tashi yayi sallan nafila raka'a biyu ya sallame, ya sake juyowa yace wane ne zai je ya leko mini abin da ake ciki game da abokan gaba, ya zo ya bani labari, ya zam tare da ni a aljanna. Huzaifa ya ce ba da zai da kalle shi. Ka san dai ai an shiga halin kakani kai, shine wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce mun girgiza su, sai kuma ya ce girgizawa mai tsanani. Kasan dai yau annabi ya raba goron gayyata, sahabi bai karɓa ba, kasan dai an shiga matsala. Ƙarshe annabi Huzaifa ya ce sai annabi ya tashi da kansa sai ya shigo cikin mu. To da daddare ne sai ya zo ya taɓa wannan ya ce wannan wane ne? Sai ya ce ni ne wane manzon Allah. Sai ya wuce. Sai ya je ya taɓa wannan ya ce wannan kuma wane ne? Sai ya ce wane wane ne manzon Allah. Huzaifa ya ce da manzon Allah ya zo kaina ya taɓa kaina, sai ya ce waye wannan? Ya ce Huzaifa ibn al-Yaman. Sai ya ce Huzaifa, Huzaifa ya ce na bonu. Ya ce Huzaifa ka tashi, zan aike ka, ka je ka leƙo mini abin da abokan gaba suke ciki. Idan ka je duk abin da ka gani ban ce ka ɗauki wani mataki ba, ka zo ka gaya mun abin da ake ciki. Huzaifa ya ce lokacin da manzon Allah ya gaya mun haka, ya ce tafiya ta zama dole tun da manzon Allah ya ce a tafi. Kaga yadda suke bin manzon Allah. Tun da annabi ya ce a tafi, dole a tafi. To a daidai fa wannan wajen ne aka ware munafukai. Da waɗansu su ce manzon Allah inna
وإذ يقول الذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Wa idh yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun, Allah ya ce sai munafukai waɗanda dama sun raba kafa ne, to yanzu tonan asiri ya zo, suna cewa wallazina fi qulubihim maradun da kuma maslahiyuna, waɗanda ɗan maslaha. Shi ba munafiki ba ne, amma kuma shi ba son matsala. Kun gane magana? Ai muna da irin su galibi zaka samu dan boko in bai san addini ba kai ce shi dai kawai don Allah a daina wani dan tsanantawa, don Allah babu wani abu. Eh kawai ai addini, eh kawai a bar, shi kawai a zo a yi sallah a fita, amma babu wata matsala. Karakar wani don Allah a ce a don Allah a bari. Maslahiyu ne kenan. Kuma in aka zo zaɓe in ya ga nan ya dan fi romo romo ko a nan Muhammadu ne zai bi can, amma fa ya yarda da Allah gaskiya ne, ya yarda, amma shi ne maslaharsa. To su ne wallazina fi qulubihim marad. Sai suka koma gefe suna cewa ma wa adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Yau fa Allah da manzo Allah ba sun yi da mu, gashi mun fito an ritsa da mu. Eh kai wallahi daga cikin muga har cewa ma suke law annahum kanu baduna fil a'rabi yas'aluna an anba'ikum. Suke wallahi da mun sani da mun tafi weekend. Eh daga can yas'aluna an anba'ikum su dinga tambaya ya labarin cikin gari. Wai mutum ya tafi ya bar manzon Allah. Waɗansu su ce inna buyutana aura.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
In yuriduna illa firara. Wa Allah ya ce wa id qalat ta'ifatun minhum ya ahla yasrib la muqama lakum farji'u. Suna zuga mutane wallahi fa mu yi ƙoƙari mu watsi, in suka zo suka same mu a nan. Wa yasta'zinu fariqun minhum an-nabiy, wa yansu kuma sun je suna neman izini a gun annabi, suna ta inna buyutana aura. Manzo Allah wallahi na manta na bar gidana a buɗe, ban kula bakin shagona ba. Allah ya ce wa ma hiya bi aura, ƙarya ne ba a buɗe ya bar shagonsa ko gidansa ba. In yuriduna illa firara. Eh Allah ya ce yana so ne ya waske, yana so ne ya gudu. To wannan jarrabar sai aka dinga munafikai suka dinga bayyana tintin, amma dama kowa ya ce ya imani, Kowa ya bada gaskiya, kowa ya riƙe abin da aka zo da shi. To amma da jarraba ta zo a lokacin kuma sai aka ware mai yi, sai aka ware wadda baya yi. Jama'a, wannan ita ce sunnar Allah a game da jarraba. Dole rayuwar da muke yi akwai jarraba a cikinta, kuma jarraban nan yana zuwa ta hanyar daɗi, yana zuwa ta hanyar ɗaci. Wata ran zai zo maka ta wannan fiska, wata ran zai zo ta wannan fiska. Amma dai ka allantar da Allahnka a kowane lokaci. Allahn rashinka shine Allahn wadatanka, ma'ana in baka da shi Allahnka shine Allahnka. Idan ka wadata, kar ka canza mu'amalarka da Allah. Lokacin sanyi Allahnka shine Allahnka, lokacin zafi Allahnka shine Allahnka, lokacin da kake da lafiya Allahnka shine Allahnka, lokacin da baka da lafiya Allahnka shine Allahnka. Kar wani yanayi ya zo ka canza mu'amala da Allah, to sai ka jarrabawar kai baka ci jarrabawa ba. Allah ya sa mu ci jarraba wanda zai jarrabe mu da shi. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana anan sai gobe. Kun ga aya biyu kawai muka karanta. To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Na'am. Tafi da wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka mana da alheri. Mai tambaya ta farko yana cewa malam zai kai bayani a karatu akan cewa bai dace mutum ya dinga goyon bayan ƙarya ba. Sai ce to me hukuncin mutumin da yake ainihin kashe musulmi gwiwa a kowace sai ya nuna cewa ba za a iya wata tasiri, ba za a iya cin nasara ba, don haka yana da goyon da kuma haka na akan cewa ba abin da za a yi. Shi ma wannan yana daga cikin munafunci.
Eh, wannan ɗabi'a ce ta munafiki. Kun gane magana? Yin wani furuci a kowane irin yanayi da zai dinga haifar da mutuwar gwiwa wa musulmai akan kowace irin gwagwarmaya munafinci ne. Kun gane magana? Idan wata matsala ta taso wa musulmai wadda kai a matsayinka na wadda ka san harkan, misali mu ce harka ce ta zaɓe, sai ka ga alamar kamar akwai rashin nasara a hasashenka, to ba bi za ka dinga yi cikin gari kana ce kai ina ai ina ai amma mai ko ina, wannan munafinci ne. Idan akwai matsala, jagororinku, shugabanninku, waɗanda su ne jagaba, sai ka je ka tsinkayar da su akan matsalar. Amma laifi ne ka dinga bin ɗaiɗaikun amawa kana karya musu gwiwa akan abin da suke so su ci na nasara. Jama'a mun fahimta? Sannan kuma laifi ne ka dinga bin cikin mutane kuma kana ƙarfafan abokan gabanku, kana nuna ƙarfinsu sun fi ku. A'a, in suna da ƙarfi kai kuma ka hango ƙarfin, to jagororinku, shugabanninku, sai a je a tsinkayar da su, a ce fa kun ga waje kaza akwai baraka, ya kamata a tare. Amma kar ka yaɗa abin a tsakanin musulmai yadda zai iya haifar musu da mutuwan gwiwa. Jama'a mun fahimta? Sai ka ji mutum yana yawana a ina ai wallahi in kun je ba ai banza ne, to munafiki ne. Idan gaskiya ne kai ka hango za a yi magudi, za a yi dannel, ba za a yi ta'asiri ba, to waɗanda suke da ragamar gwagwarmayan a hannunsu sai ka je ka tsinkayar da su, a waje kaza akwai baraka kaza, a waje kaza akwai baraka kaza. Kun fahimta? Wannan ita ce matsalar da Allah ya bada labarinta a cikin suratul ma'ida. Wannan abun ya faru da Annabi Musa. Bayan Allah ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna, Allah sai ya nuna ma Annabi Musa wata alƙarya can wajen Baitul Maqdis. Allah sai ya ce na ba ku garin, ku je ku zauna, ita ce mallakar ku. Amma akwai waɗansu jabberan mutane a cikin alƙarya, ku je ku yaƙe su. Idan kun yaƙe su, ni Allah na alƙawarta muku zan ba ku nasara. Idan kun yaƙe su ku fidda su, gari ya zama naku. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya tada waɗansu wakilai guda 12, sai ya ce su je su mishi leƙen asiri a alƙaryar, a san ƙofofin shigan alƙaryar, a je a ga yanayin mutanen, irin yanayin rayuwarsu, irin yanayin ƙarfinsu, irin shige da ficensu, domin a zo a shirya a san yadda za a bullo musu. Jama'a kuna fahimta? Waɗannan mutane guda 12 sai suka je suka shiga cikin alƙarya, sai suka je suka ga duk abin da yake faruwa. Ai sai suka ga mutanen nan jabberai ne na ƙarshe, marasa arziki ne na ƙarshe, 'yan ta'adda ne na ƙarshe.
Amma alkawarin da suka yi da Annabi Musa shine ba da su gaya ma kowa abin da suka gani ba sai sun same shi, shi annabinsu. Lokacin da suka dawo daga hanya, daga shigowansu gari, sai suka fara yadawa a cikin mutane, can waɗannan ai wallahi ko mun kai ninki 10 mu ba da mu iya yi da su ba, kun gansu ne, ai wallahi duk abin da muke da shi. Mutum ɗaya ne kawai ya riƙe maganan ya zo ya gaya Annabi Musa. Wannan matsalar a sanadiyanta Annabi Musa da Annabi Harun suka mutu. Wannan matsalar Annabi Musa ya zo ya samu mutanensa ya ce musu ku wuce mu tafi, udkulu ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Allahu akbar. Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها.
Fadhhab anta wa rabbuka faqatila.
وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Qalu ya Musa, suka ce ya Musa, inna lan harfu nafyin wa nasbin, lan nadkhulaha abadan. Suka ce ka ji ka kwantar da hankalinka, alƙaryar nan ba za mu shiga ba har abada. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ka je da kai da Allah ku yaƙe su. Inna ha huna qa'idun, mu muna nan ba inda za mu je. Duk juyin duniyar da za a yi, suwa suka sabbaba wannan abin? Ba wadda suka ba su labari a cikin gari ba. Inda sun gaya ma Annabi Musa a sirrance, to yana daga cikin sharri, mafi sharrin mutum wanda yake yada irin waɗannan abubuwa a tsakanin mutane. Sai a ce wai ai wallahi kuna ɓata lokacin ku ne, ai yadda suka riƙe gwamnatin nan wallahi ba wanda zai iya da su. Wanda kaje na faɗa ka wallahi munafiki ne. Yanzu ba mun karanta kan sai an bar da gwamnatin Fir'auna ba? To ta kai gwamnatin Fir'auna ƙarfi ne? Ba ta kai ta ba. Ƙarshe Allah sai ya ce to yayi fushi, fa innaha muharramatan alaihim.
قال فإنها عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Allah ya fushi. Allah ya ce to ni ma zuwa garin na fasa, in ji Allah. Haramun ne, haramun ne. Allah ce na haramta ma zuwa can din, ba dai garin ku ba. Allah ce ku zauna a garin ku, ba shikenan ba, ka zauna. Allah ce ku zauna a garin ku. Sai annoba, sai fitintunu, sai rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali, masifu suka addabe su ta ko ta ina. Sai suka zo suka samu Annabi Musa, suka ce ka roƙa mana Allah ya fi mu yi tafiyan nan mu huta. A ina ruwan Allah? In baka je garin ba, matsalan garin bai iya haɗa ka da ita a garin ku ba ne? Zai iya. Abinda kake gudu a can din ba zai iya samar da shi a garin ku ba ne? To sai suka ce za su tafi. Allah ya ce ba za a je ba. Sai suka ce fa kawai mu rufa mu kanmu asiri mu tafi kawai. Sai suka kama hanya, 40 sanatan yatihuna fil ardi, sai da suka yi shekara 40 a wannan dimuwar. Allah ya ce kuma ko ɗanka ne aka haifa shi ma ta shafe shi, tunda ubansa ya ƙi zuwa shi ma ya ƙi zuwa, aje. Sai su ƙulla kayansu, su yi zuga gaba ɗayansu, su yi ta tafiya, su yi ta tafiya, duk inda suka je suka yi zango suka kwana, kowa ya waye gari sai gan shi a garinsu. A koma, Allah ya ƙi ya yi haƙuri ya janye daga yi musu abuwa. Sai suka ce to yanzu yadda za a yi kawai mu dinga tafiya ba hutu sai mun shiga garin. Suka kama tafiya, sai da suka cinye wa'annan lokacin duka suna tafiya. Dab da lokacin da za su shiga cikin alƙaryar, kamar kun yi tafiya daga nan za ku shiga Gombe, suka suna shigowa cikin garin su ne. A wannan tafiyan haka suka yi ta mutuwa. A wannan tafiyan haka Annabi Harun ya rasu. A wannan tafiyan mafi rinjaye haka Annabi Musa ya rasu. Wa'anda suka haifar da wannan sharrin 'yan jita-jita. Kullum musulunci da musulmai ana so a karfafi gwiwan musulmai ne. Kullum muna fatan alkhairi makanmu, muna neman canji ma al'ummar mu, muna neman canji ma addinin mu. To duk wanda ka ji na ta ai ina, ai wannan abun, ai ina, ai bare samu ba, to na farko ko dai munafiki ne, Ko kuma maslahi ne. Mun fahimta ko? Yawa dama layi ɗaya suke, abin da ya ɗan bambanta su abu kaɗan ne. Saboda ka guji yaɗa magana a tsakanin mutane da zai iya kashe gwiwar musulmai. Allah ya samu dace. Ai tambayar ka yi. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.